Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Zainab Ibrahim ce daga nan sashen Hausa Radio France International RFI ke muku lale marhaban da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata daga nan sashen Hausa Radio France International RFI. Shirin da bisa al'ada kan tattauna batutuwa da dama da suka shafi mata da ƙananan yara tare da gayyato ƙwararru domin lalubo mafita a kai. A yau dai shirin ya yi duba ne kan wani rahoton asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF da ke cewa duk yarinya ɗaya cikin takwas ko kuma jimillar yara mata miliyan 370 da ke raye a yanzu sun fuskanci cin zarafi, musamman ta hanyar fyaɗe, gabanin kaiwa shekaru 18 da haihuwa. Rahoton ya nuna yadda binciken asusun na baya-bayan nan ke bankaɗo ƙaruwar cin zarafin yara a lokacin ƙuruciya. Don haka, ya ce ya kamata a fara ɗaukar matakai masu tsauri kan waɗanda ke cin zarafin mata. A cewar UNICEF, idan aka yi jimilla da adadin yaran da ke fuskantar cin zarafi ko kalaman batsa a lokacin ƙuruciya, alƙaluman sun nuna a cikin kowane yara mata biyar ana samun ɗaya da matsalar ta shafa. To koya matsalar nan take? Baƙinmu a wannan rana sun haɗa da matashiya Hafsat Ahmad da ta gabatar da ƙorafi a game da halin da suke tsintar kansu a cikin al'umma, da kuma Comrade Alhaji Umar Galadanci, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam reshen jihar Kano. Amma kafin nan, wakiliyarmu daga jihar Kano, Najeriya, Aisha Shehu Kabara ta aiko mana da wannan rahoto.
Rayuwata.
A cikin shekara guda hukumar Hisba a jihar Sokoto ta samu laifukan fyaɗe guda 600 baya ga sauran jihohi da hukumomin da ke kula da al'amuran da suka danganci fyaɗen da cin zarafin mata. Da yawa daga cikin matan kan fuskanci cin zarafi ta hanyoyi daban-daban, ga dai wasu daga cikinsu.
Eh, gaskiya na taɓa fuskanta. Akwai lokacin da ya taɓa kira, to ban ɗaga ba ko ban kira ba. So ina hawa online sai na ga message. Ni fa gaskiya ba zan iya ba. Dama ni na ce ina son ki, ba ke ce kika ce kina so na ba. To don haka ina ganin yanzu fa sai dai mu rabu.
Mun taɓa yin soyayya da wani saurayi, har ma magana ta je gaban manya, don kusan har kuɗi an kawo. So dai haka muna soyayyar muke ta samun matsala da shi, har ta kai ga mun yi faɗa, ya ce a bashi sadakin shi da ya kawo gidanmu. Shikenan aka bashi sadakin shi, kawai sai ya koma gefe sai yake cewa ai bani da tarbiyya, bani da kunya.
Babban abin tambayar, menene dalilin da ke sa mazan cin zarafin matan?
Eh to, gaskiya hakan ta taɓa faruwa tsakanina da budurwata. Irin waɗannan kalaman na cin zarafi, kuma a lokacin abin da ya sa na yi fasata na tai, kuma nake tunanin idan na faɗi wannan kalmar kawai shine zan iya hucewa. Shine kawai na gaya mata wannan kalmar, amma daga baya na yi da na sani.
Gaskiya na taɓa faɗa mata kalmar ƙazafi wadda a ni a ganina gaskiya ba hakan ba ne. Saboda da na gaya mata na ce kamar tana da gajarta, sai ta yi tunani ita kamar na ci zarafinta. Ni kuma kamar wasa na yi mata, to ashe abin ya riƙe mata a zuciya.
Masanin tsaro kuwa Detective Awal Baladar Min Iya cewa ya yi rashin ɗaukan mataki kan waɗanda aka kama da laifin cin zarafin na taka muhimmiyar rawa wajen yaƙi da cin zarafin mata.
Babban abin da kuma yake jawowa abin yake yawa to shine waɗanda ake kamawa da yin waɗannan abubuwa. Idan kika kasa su kashi 10, bai fi kashi 6 ko 7 ake samun cikakkun shaidun da suka aikata a samu damar yi musu hukunci.
Rashin hukunci ga waɗanda aka kama da laifin cin zarafin na taka muhimmiyar rawa a wajen kawar da shi.
RFI.
Madalla, an gaishe da Aisha Shehu Kabara da rahoton nan. Yanzu sai hirarta da Hafsat Ahmad, matashiya da ta gabatar da korafi a game da halin da suke tsintar kansu a cikin al'umma.
Kai sosai ma kuwa, sai dai idan baka yi wanka ka fita ba, irin ko aike ko makaranta, ba damar dai ka fita ka ɗan huce majalisar samari. A nan za ka fuskanci ƙalubale da cin zarafi kala-kala.
To kamar me kenan?
Kamar in suka ce 'yan mata ko su ce kin yi kyau, 'yan mata, 'yan mata, irin idan kika yi musu banza, kowace irin kalma in ta zo bakinsu suna iya gaya miki.
To wane irin matakai kuke ɗauka a matsayinku na 'yan matan?
To ya za ka yi? Dole ka yi haƙuri, tunda su yanzu idan kika ce za ki kirama ko ki musu wani kallon, wani ma zai iya tasowa duk da shi ya shiga rayuwarki, zai iya cewa zai dake ki ko kuma ya zage ki.
To na ji kin ambaci duka, shin kin taɓa fuskantar irin makamancin hakan ko zagin ko duka?
A gaskiya dai ban taɓa fuskantar haka ba, amma akwai ƙawata da muke tafiya da ita, ce mata 'yan mata, 'yan mata, muka yi musu banza. Na ce dama kar ta kula su, dama hanyar tafiya makarantar mu ne, mun saba in dai za mu wuce suna yi mana irin wannan ɗan kiran. Ta juyo ta yi magana, ita so ice zai dake ta, har sai da abokan suka dinga rirriƙe shi suna ba shi haƙuri.
Wane kira kike da shi ga hukumomi kan cewar a mai da hankali wajen yaƙi da cin zarafin?
Gaskiya ina kira ga hukumomi da su taimake mu, don sai dai a ce ma su taimake mu, don muna fuskantar ƙalubale ba ga mu ba ma har na ƙasa da mu da wanda suka fi mu, muna fuskantar ƙalubale sosai a gun samari, musamman masu zama a kan hanya.
Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe. Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe. Na zo gare ku yara, a gaishe ku manyan gobe. In yara ku yo tarbiyya gun iyayenmu, domin kun san dukkan nauyin suna kanmu.
Mu dinga yi masu biyayya. Wannan haka yake ziko.
Dan ilimi, tarbiyya da abinci sun ba mu, kuma sun jajirce domin share kukanmu.
Tun muna ƙananu. Ƙwarai da gaske.
Don haka na yi kira gun yaran makannanmu, ku kasance kun kare haƙƙin iyayen.
Wayo.
Tumadalla, an gaishe da AA Ziko da waƙar Yara Manyan Gobe, da fatan masu saurare kun nishaɗantu. Ba tare da ɓata lokaci ba sai zantawar shirin Rayuwata da Comrade Alhaji Umar Galadanci, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam reshen jihar Kano.
Ko shakka babu an samu ci gaba da yawa, suna tsayawa akan su jajirce akan 'ya'yansu, akan iyalansu, ko maza ko mata. Saɓanin da irin yadda ake abubuwa ana ɓoɓɓoyewa da sauransu. Sai dai tari 'yan matsalolin da ake fuskanta na ainihin challenges ko wasu makamantan haka, idan an dage ana bin irin waɗannan haƙƙoƙin, sai ka ga wasu iyaye daga baya ko sun daina bin haƙƙin nasu a kotuna ko wani makamancin haka. Amma dai ko shakka babu akwai ci gaba dangane da tsayawa jajircewa akan haƙƙoƙin yaransu a nan, musamman cikin birane, illa ɗan abin dai da ba a rasa ba. Amma dai ko shakka babu akwai canje-canje akan tunani irin na da, musamman ma irin matasa da ake ɗan samu kwanan bayan nan ma aka samu wasu yara a nan maƙwabta, shi kaɗai ne ya je lalata da maza su wajen tara. To a taƙaice dai wannan bawan Allah har yanzu maganar da ake ana nan ana tafka shari'a kuma yana tsare a gidan yari. Domin tari irin wayannan abubuwan rashin sana'a yakan haddasa abubuwa da yawa mabambanta, da yawan gine-ginen kangwaye, da yawan barin wurare barkatai da sauran makamantan irin wayannan abubuwan. Kusan duk yanzu za mu ga cewar a nan nahiyar mu akasari babu irin wayannan abubuwan, da rashin kuma ainihin karatu. Zaka ga duk inda kai taku ɗaya, biyu, uku, zaka ga makaranta an shiga.
Wane irin mataki kuke ɗauka musamman in aka ce marasa ƙarfi aka yi wa kuma mai ƙarfi ne ya yi?
Duba da cewar idan an yi wa yarinya fyaɗe ko yaro fyaɗe akan ko mai kuɗi ko talaka ko wani makamancin haka, zahiri idan mu aka sami irin wannan ƙorafi a irin ofishinmu na 'yan ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, abin da za mu tsaya akan talaka ya yi fyaɗe, haka za mu tsaya akan mai arziki ya yi fyaɗe, sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Tari akan ɗan yi mana tayi da wasu abubuwa irin wayannan masu arzikin, za mu duba cewar ba za mu saurare su ba saboda haƙƙin yarinyar, ko da iyaye sun zo sun ce da mu sun yafe ko zai ba su wani abu ko wani makamancin haka, ba ma yadda sai mun kai su ga inda hukuma ta tace domin ainihin gabatar da irin wayannan abubuwa. Don haka dai duk mataki ɗaya muke ɗauka da mai arziki da talaka da duk wanda ya yi, to insha Allah in dai ya zo gaban mu ba ma saurarawa, sai mun dangana da kotu, sai abin kuma da kotu ta yi wanda hukunci ne a bayyane kowa ya riga ya sani.
Comrade Alhaji Umar Galadanci, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam reshen jihar Kano.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Tambaya a gare ku masu saurare, menene ra'ayinku a game da rahoton UNICEF kan batun ƙaruwar yawan yaran da ake cin zarafinsu a duniya? Ya matsalar take a inda kuke? Wacce kira kuke da ita ga hukumomi? Sai mun ji daga gare ku. Madalla, a madadin sashen Hausa Radio France International RFI, musamman wakiliyarmu daga Kano Aisha Shehu Kabara, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.